Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 10. Hannu na kai na ɗauki kuɗin sannan na gyara hijabi na na kama hanya. A gurin Rahama ta tsaye har Aliyu ya iso da motarsa harabar gidan ya faka. Sannan ta soma takawa a hankali ta ƙaraso inda yake. Fitowa ya daga cikin motar ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ta zauna, sannan ya rufe ya koma cikin motar. Ya mata ki ya danna hon aka buɗe musu gate. Lokacin da ya hau titi ya fara tafiya sai ta kwanto jikinsa. Shi kuma ya kai hannu yana taɓa kanta da yake jin shi da zafi. Kina jin rashin lafiya ne? Eh. Tun yaushe? Ya faka motar a gefen titi ya juyo ya fuskance ta da kyau. Diya, me yasa kike wasa da lafiyarki ne? Biki san lafiyarki tana da amfani a gurina ba? Tun yaushe kika soma jin zazzaɓin? Da yamman nan, yanzu ne da ya dan fara yi sosai. Wayarsa ya ciro ya kira Dr. Asim, bugu biyu ya ɗauka. Dakta, same ni a gida yanzu, jikin Rahama ya tashi. Yana faɗar hakan ya kashe wayarsa ya ja motarsa a 360 suka isa gida. Ba su yi minti 20 da isa ba shi ma Dr. Asim ɗin ya iso. A falo ya same su, Rahama na zaune kusa da Aliyu. Bayan ta mai bayanin yadda take ji ya bata magani. Sannan Aliyu ya riƙe ta suka shiga ɗaki ya kwantar da ita. Ya zauna a bakin gadon kamar mai auna hawa da saukan numfashinta har bacci ya ɗauke ta. Sannan ya taso ya fito daga ɗakin shi ma saboda kiran wayar da Mama Fulani ta yi masa ne. Sakkowa ya yana amsa wayar. Yadda fuskarsa take a sake duk kuwa da irin tashin hankalin da ke tare da shi na ciwon matarsa zai tabbatar maka da cewa mai kiran yana da muhimmanci a gare shi. Aliyu, ka yafe kowa ka ƙyale mu ko? Ni na isa mama, ai ko zan yafe kowa banda uwata matuƙar ina neman albarka. To ya gida, ya matar taka? Gida ƙalau, surukarki kuma tana nan jikin ya tashi yau. Subhanallahi, fatan dai da sauƙi. Da sauƙi, ta samu bacci yanzu ma. To masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Zan je Dubai gobe, ba lallai idan na je can na kira ka ba. Faɗa min abin da kake so na siyo maka da matarka. Ni dai turare nake so, ita kuma ki siyo mata duk abin da kika ga ya dace. To shi kenan, a gaishe ta idan ta tashi. Za ta ji, thank you mama. Allah ya maka albarka. Daga haka ta kashe waya, shi kuma ya tashi cikin rashin kuzari ya nufi kicin. Ya haɗa wa kansa ti sannan ya dawo saman kujera ya zauna ya kunna TV. Bayan kamar minti 10 kuma ya tashi ya koma ɗakin matarsa. Ata. Ban taɓa auna rashin imani da tausayi irin na matan nan ba sai yau. Ta san ba a gidan zan kwana ba, amma ta ƙyale ni na zauna a waje. Bata bani abinci ba, na wuna a gurin a haka. Yanzu kuma 11 dare ta ce na kama hanyar gida. Gashi ko abin hawa babu. Ba ta tsoro ko fargaba abin da zai same ni. Wa zai tare ni a hanya, barayi ko masu cin zarafin mata duk bai dame ta ba, saboda kawai ina nema a ƙarƙashinta. Shikenan dan ina talaka ba ni da gata. Ni ma fa ce kamar kowa, ba wai daga sama na faɗo ba. Amma saboda ba ni da shi ina talaka, a yau aka sake ni ƙarfe 11 dare na kama hanyar gida. Ban samu abin hawa ba, a ƙafa ne ta takawa ina ta addu'ar Allah ya kai ni gida lafiya. Ko da na isa unguwarmu babu mutane sosai domin ɗaya saura na dare. A bakin ƙofar gidan na tsaya na buga ƙofar, ba daɗewa aka zo aka buɗe min. Babu wuta a lokacin, hakan ya sa mahaifin Farida ya haske min fuska da torchlight. Ata, ke ce a cikin daren nan? Ina kika je? Gurin aiki ne muka fita bamu dawo ba sai yanzu. Ina kuka je? Gidan iyayenta muka je. Sai ya buɗe min ƙofar na shiga yana ta kallo na kamar bai yarda da ni ba. Sai da na shigo cikin gidan na hango na a tsaye riƙe da bango tana ta kallo na. Lokacin da na ƙarasa kusa da ita sai na rasa me zan ce mata. Na sani dole hankalinta ya tashi na rashin ganin na dawo. Gashi babu mai mata wata hidimar sai ni. Riƙe ta ne muka koma cikin ɗakin sai da ta fara zama sannan nima na zauna a kusa da ita. Na faɗa mata dalilin daɗewa ta da na ban dawo ba. Yanzu da wani abin ya same ki a hanya fa. Ni ma haka ne tunani Nana. Nana, matan nan da nake yi wa aiki yar mai kangon gidan can ne da ya kore mu. Ina ganin gaba ɗaya danginsu ba su da mutunci ko kaɗan. Na faɗa cikin muryar da ke nuna a gajiye nake ga kuma yunwa da take ci na. Dan rabona da na sa wani abu a ciki na tun karin kumallon safe da muka yi na koko da ƙosai. Sama sama muka ɗan yi hira da Nana. Ta nuna min rashin jin daɗinta na daɗewar da na yi a can sannan muka kwanta ni da ita. Yau ma kamar jiya na tashi da wuri saboda matan nan ta faɗa min na riƙa zuwa ƙarfe 7 na safe. Na san idan na saba lokaci wani abu zai iya biyo baya. Waina na siyo wa Nana ta karya sannan na fito na wanke kwanon da ta ci. Na janyo ruwa a rijiya na yi wanka na saka doguwar rigata ta atamfa koɗaɗɗiya. Ban damu da saka ɗan kwali ba, na fita waje na daddaka baƙin gawayi na shafa a fuskata. Na saka hijab ɗina sannan na fito na leƙa ɗakin maman Farida. Bayan na gaishe ta na saki labulen ɗakin. Har na kama hanyar fita sai Farida ta fito sanye da yunifom ɗinta na makaranta ta ce na tsaya ta. Har kin shirya zuwa aikin tun da safe haka?
Wallahi kuwa Farida, matar da nake wa aiki ne ba ta da mutunci. Ta ce na riƙa zuwa ƙarfe 7. Kin ga idan na saba lokaci za ta iya kora ta gaba ɗaya. Gaskiya dai ba ta da mutunci. Tunda har za ta iya riƙe ki sai ƙarfe 1 na dare sannan ki dawo. Ni wallahi da za ki ji ma shawara ta da gurin Maman Salma kika je ta sama miki aiki a Abuja. A can take sama wa mutane kuma wallahi albashinsu mai tsoka. Kai, anya Farida zan iya zuwa har Abuja? Kin ga fana na bata da wanda zai kula da ita sai ni. To ai dan neman lafiyarta da abin da za ku ci zaki yi. Kuma idan ya wadace ku ya kamata ki ɗauke ta ku je har garinku don ku nemi danginku. Zama a nan babu kowa a tare da ku ba zai amfana muku komai ba. Ni ma ina tunanin haka, amma na fi so sai Nana ta samu lafiya tukunna. To Allah ya bata lafiya. Nawa waɗanda suka ɗauke ki suke biyan ki kuɗin aikin? 8,000. 8,000 me zai miki? Ai wannan a iya abinci ma sai ya ƙare. Gaskiya gara dai Abujan, dan na ji an ce a fa irin manyan gidajen nan har 30,000 ko 50 ana bawa mutum. Kin ga da kin haɗa na wata 3 ai ya ishe ki. Da gaske Farida? Na tambaya cike da kwaɗayin tabbatar da zancen nata. Wallahi haka Maman Salma ta ce min. To ai ba zuwan ba. Kin ga yanzu da Lukman yana da rai ai da na samu sauƙin wanda zai kula min da ita. Amma yanzu ba ta da kowa sai ni. Ita kanta ba za ta yarda na tafi ba. Haka ne gaskiya. Amma kuma idan ina nan ni kaina kin san zan iya kula da Nana. Ko ba zan cire mata kewarki ba zan rage mata shi. Kuma ko ba zuwa aiki ba wata rana dole zaki aure ki tafi ki batta. Ko da yake ma kin ki bari a ga fuskar taki kullum sai ɓoye ta kike. Na yi murmushi ina kallon ta yayin da muka kawo hanyar da za mu rabu. Farida kenan. Ni ban taɓa kawo wa kaina tunanin aure ba. Dan bana lissafa kaina a cikin matan da za a iya aure. Saboda me? Ta tambaya cike da mamaki. Sai na sake yin murmushi a karo na biyu na ce mata, ba ni da wannan lokacin da zan tsaya hira da wani namiji. Kullum tunanina ina abinci zai shigo. Yanzu kuma ina tunanin inda kuɗi za su shigo na nema wa Nana lafiya. Bayan haka su kansu mazan ba sa son macen da babu arziki a gidansu. Sun fi son auren 'yan mai kuɗi ko kuma mai rufin asiri. Amma irina idan aka ce za a min aure, na san daga ni sai tabarma za a kai ni. Wanda na san hakan zai iya janyo min wulaƙanci da ƙasƙanci a gurin mijin da 'yan uwansa. Kallon hawayen da suka cika min ido ta yi, sai ta rungume ni ita ma idonta na cika da ƙwalla. Za ki yi aure ƙawata. Insha Allah za ki auri mutumin da zai ɗauki ɗawainiyar ki har da ta Nana, wanda zai sa ki a gaban mota ya ta yawo da ke a garin nan. Na sake ta ina ‘yar dariyar zancenta. Farida kenan. Wa zai ma mace iri na haka? Macen da bata yi boko ba, bata waye ba, bata iya komai ba sai bara da roƙo a titi. Babu wanda zai so auren makaskanciya. Ata karki yanke ƙauna daga rahamar Allah. Dan ya jarabce ki a haka ba shi yake nufin ba za ki samu jin daɗi a gaba ba. Na sani, kawai dai ina duba yanayin rayuwar ne. Duniyar yanzu ta canza ba kamar da ba. Ke dai ki tafi makaranta kar ki makara. Daga haka muka rabu da ita ta wuce makaranta, ni kuma na kama hanya zuwa gurin aikina. Ina ta kwaɗayin zuwa makaranta amma ba hali. Lallai karatu da samun wanda zai tsaya maka kai karatun ma gata ne. Ina tafe ina ta sake-sake har na isa gidan. Yau kam ni kaina na san na yi ranar zuwa, domin a ƙafa na zo kamar yadda na koma jiya, duk kuwa da irin tazarar da ke tsakaninmu da unguwar. Sai da na ƙwanƙwasa gate ɗin sau biyu sannan aka buɗe min. Na gaishe da mai gadin kamar yadda na yi jiya sannan na doshi cikin gidan. Na yi mamakin tarar da ƙofar falon a buɗe, wataƙila wani dalilin ne yasa aka buɗe ta. Ni dai na shiga da sallama duk da na san ba amsa min za su yi ba. Haka kuwa aka yi, domin mai gidan yana nan a hakince akan kushin amma bai amsa min ba, duk kuwa da idonsa da yake kaina har na ƙarasa tsakiyar falon. Na gaishe shi nan ma bai amsa min ba. Ban damu ba, domin a tsakanin jiya da shekaran jiya kawai na fara sabawa da halinsa da ɗabi'unsa. Matar shi ta ce baya son yawan kallo. Sai dai shi ɗin na lura akwai shi da ƙure mutum da ido har sai ka so matsarguwa, shi kuma wai sai a ce ba za ka kalle shi ba. Lallai masu kuɗin nan akwai su da son rashin adalci da takurawa rayuwa. Abu na biyu da na lura da shi, baya son yawan magana kuma yana da ƙyama sosai fiye da matarsa. Ga ƙamshi a duk inda ya wulga ko ya zauna. Dan ƙamshin turarensa ne yake fara maka sallama tun kafin shi ya maka magana. Akwai kwarjini sosai idan kana kallonsa. Haibarsa tana fitar da siffar zatinsa na ainihin kyawunsa. Ban taɓa ganin murmushinsa ba. A tunanina kamar murmushi ba zai wa fuskarsa kyau ba. Duk kuwa da kasancewar yana cikin sunnar manzona. Sai dai bana jin wannan muskilin ya taɓa ɗabbaka sunnarsa ta murmushi, balle har ta kai shi ga yin dariya. Gurin da na ɗauki tsintsiya jiya na nufa na ɗauka tare da mofa na nufi kicin. Can nake ra'ayin na fara gyarawa tunda na ga shi yana zaune a falon. Wa ya sani ita ma ko bata tashi daga bacci ba balle na gyara ɗakunan. Ina cikin aikina na ji tsayuwar mota a harabar gidan. Sannan na ji sallama da muryar da nake kyautata zaton kamar na san me ita. Sai da na gyara kicin ɗin tsaf sannan na riƙo tsintsiyar na nufo falon da zumma na gyara dining area da falon idan magajin Izzai ya tashi.
Arba idanuwa na suka yi da mummunan mutum wanda zan iya kiran shi da baƙar ƙaddara da bana son na sake saka ta a idona har abada. Dr. Asim ne sanye da suit, ya ɗora lab coat a sama, yana zaune akan kujerar da ke fuskantar wadda Rahama da mijinta suke zaune. Bana buƙatar na tambayi abin da ya kawo shi gidan, kasancewar likita ne da kuma yanayin da na ga Rahama na tabbatar ba ta jin daɗi. Sai dai ina da tabbacin ba su san ko waye Dr. Asim ba, shi yasa har suka kira shi har cikin gidansu. Akwai yiwuwar ya sake samun damar da zai cutar da su, kamar yadda ni ma ya cutar da ni. Kallonsa kawai nake ina ta jin kamar na je na shaƙe shi ya mutu. Ke lafiya kika tsaya kina kallon mutane, ba za ki je ki aikin ki ba? Rahama ta daka min tsawar da ta sa ni na dawo hayyacina. Sai mijinta ya saurin riƙe mata hannu yana mata alamar ta shiru ta daina wahalar da kanta gurin magana. Kar ku yarda da wannan mutumin, wallahi azalumi ne macuci, mugu ne wanda ba zai taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Da sauri da Asim ya ɗago yana kallon inda nake tsaye, da mugun mamaki yake kallo na, da alama sai yanzu ya san ina tsaye a jikin ƙofar. Wace ce wannan? Ya tambaya yana kallon mai gidan da matarsa da suke kallo na. Baka gane ni ba? Na faɗa kana na saki tsintsiyar hannuna na juya na koma kicin ɗin. Na cire hijab ɗina, abinka da mara ɗan kwali, sai gashi na ya sako har gadon bayana. Na zuba oman da ke gurin na wanke bakin fuskata, sannan na juyo na fito a fusace na ƙarasa har inda yake zaune na nuna masa fuskar tawa. Ka gane ni yanzu? Bayan ni wace yarinya ka cuta? Bayan ni wace macence ka sani mai kama da ni? Miƙewa ya tsaye ya wanke min fuska da mari. Ba ki da hankali? Ke kin taɓa gani na ne? Tas, ni ma na mayar masa da martanin marin da ya min cikin zafin rai, duk da kasancewar ya girme ni da shekaru kuma da jiki. Yanzu na mare ka da hujja, sai ka samu damar da zaka sa 'yan sanda su sake kulle ni a sel, kamar yadda ka sa aka min saboda ina talaka. Yadda muryata take fita kaɗai ya isa ya karantar da kowa irin ɗaci da baƙin cikin da ke raina. Ga wasu zafafan hawaye da ke sako min. Ina yi ma Dr. Asim wani irin kallo mai guba. Mamaki ya hana shi yin motsi, sai sakin baki da yayi yana kallo na. Rahama ce ta miƙe tsaye. Ke ashe baki da hankali, baki da tarbiya? Za ki ɗaga hannu ki mari babban mutum mai daraja kamar Dr. Asim? Kina ‘yar talakanki? Ai ba yin kaina ba ne talaucin. Ke ma da Allah ya zaɓe ki a gidan masu arziki ba yin kanki ba ne. Ba wata gwaninta kika yi wa Allah ya zaɓe ki ba ni kuma ya bar ni. Saboda kawai ina talaka ba shi yake nufin ni ba mutum bace. A gurin ki Dr. Asim yake mai daraja, amma ni a guri na ƙonanniyar ashanar da take bola ta fi min shi. Zan fi jin daɗin sunan mutuwa fiye da sunan wannan azzalumin. Ganin baƙin duhu zai fi min ganin wannan mutumin. Na faɗa ina nuna shi da yatsa. Mamaki ya cika Rahama, mijinta kuwa sai kallo na yake sannan kuma ya kalli Dr. Asim kamar mai son tantance wani abu. Dr. Asim ya jinjina kai yana kallo na ya kwafa. Ni kika mara? Sai kin yaba wa aya zaƙinta. Ni ban san ki ba, ban san daga inda kika fito ba, amma sai na nuna miki ko ni wane ne. Babu abin da zaka nuna min wanda ban san shi ba. Na san ka kuma na san zaluncinka, tunda har ka iya cire ƙodar mahaifiyata ba tare da saninta ba. Saboda kawai ka mai da ni jahila mara galihu, ka sa na sa hannu a takarda ka cire mata ƙoda, kuma ka saka aka kulle ni a gidan 'yan sanda saboda na nemi haƙƙin mahaifiyata. To wani zalunci zaka nuna min wanda ya wuce wannan? Idan kashe ni kake son yi, to ina so ka sani mutum baya mutuwa sau biyu. Domin ni na daɗe da mutuwa tun daga lokacin da ka sa mahaifiyata ta rasa lafiyarta. Sanadin hakan kuma ya sa na rasa ƙanina. To me zaka min yanzu? Duk abin da kake jin zaka iya yi ka je kai, ai ba a duniyar za mu tabbata ba. Akwai ƙiyamar Allah kuma za ta tsaya. Sannan ni da kai za mu amsa kowace tambaya daga gurin Ubangiji. Na ƙarasa ina fashewa da kuka tare da juya da zumma na ɗauki tsintsiyar na ci gaba da aikina. Sai na ji muryar mijin matar yana wata irin magana mai rikitarwa. Kadda ya ƙodar da aka dasa wa Rahama take magana. Jiyowa na ido na cike da hawaye na nuna Rahama. Ƙodar na ka saka wannan matar? Matar da mahaifinta ya kore mu a kwangon gidansa don kawai mun ɗan raɓa? Matar da mahaifinta bai san darajar talaka ba? Matar da mahaifinta ya sa aka wulaƙanta mu? Ita ka sa wa ƙodar talaka? Talaka ma wacce suka wulaƙanta? Ka cuce ni, ka cuci Nana. Allah ya isa tsakanina da kai. Da kai da duk wanda ya sa ka aikata min wannan abun ba za ku gama da duniya lafiya ba. Wallahi Allah ba zai bar ku ba. Na faɗa cikin ɗaga murya iyakar ƙarfina. Sam na manta da a wani gidan mai kuɗi nake. Yau duk wani tsoro da fargabar gudun na laifi ya fita a raina. Daga Rahama har mijinta da Dr. Asim, yau a ƙananan mutane nake kallon su kuma azzalumai. Uban waye ya ce ki siyar? Akan me zaki riƙa faɗa mutane magana san ranki a cikin gidansu? Ubana sa'anki ne da zaki sako shi a maganar ki? Rahama ce ke wannan magana tana matsowa kusa da ni. Har ta kai hannu za ta mare ni mijinta ya saurin riƙe mata hannayen nata duka biyu. Ya matsar da ita jikinsa yadda ba za ta iya yin ƙwaƙwaran motsi ba. Talauci ai ba hauka ba ne Rahama, kuma ba ƙasƙanci ba ne, jarabawa ce daga Ubangiji. Ba kuma zan sake yadda mara sanin darajar ɗan adam irin ki wacce ta more da ƙodar mahaifiyata ta sake wulaƙanta ni ba. Kin ci riba da ni tunda na yi aikin kwana 2 a ƙarƙashin ki.
Amma ba za a kuma ba, don ya zama na ƙarshe. Sai dai ki wulaƙanta wata amma ba ni ba. Kuma tunda har kuka zalunce mu, lafiyar nan ba za ta yi miki amfanin komai a jikinki ba. Ina kaiwa nan na nufi kicin ɗin a fusace. Na ɗauki hijabi na na saka, sannan na fito fuhu na fice daga gidan kamar iska. Kankace kwabo har na kai gate. Na buɗe na fita, raina na mun mugun zafi, zuciyata na ciwo sosai. A rayuwata ban taɓa ganin mutane masu son kai da tsantsan zalunci kamar likita nan da mutanen nan ba. Babban baƙin ciki na sun ci riba da ni da na aiki a ƙarƙashin su, wanda hakan ya fi mun komai ciwo. Tunda na kama hanyar gida sai na nemi kukan zuciyata da na idona na rasa. Wani karsashi da ƙarfin zuciya da na ruhi suka rufe ni. Na jaddada wa kaina nema na lafiya ta rayu ko don baƙin cikin masu son ganin bayanta. A yau na gane ba kuka nake buƙata ba a yanzu, don lokacin kuka da baƙin cikin abin da ya faru a baya ya ƙare. Wannan lokaci ne na fuskantar gaba da kuma inganta rayuwata da ta Nana. Na yarda abin da ya tafi baya dawowa, amma abin da bai zo ba ana iya tarbarsa gabanin ya zo. Zan jure kowane irin wulaƙanci da cin zarafi daga duk wanda zai iya zama dalilin samun lafiyar Nana. Kullum idan zan je gida ina zuwa da kasala da jin gajiyar tafiyar. Amma a yau na isa gida da ƙarfi kamar dama can ban yi tafiyar ba. Ban yarda Nana ta fahimci komai ba, na shiga ɗakinta na zauna ina ta ƙoƙarin yin fara'a da take zo min. Lafiya kika dawo da wuri haka, Ata? Nana, sun kore ni daga aikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kore ki kuma? Me kika yi musu? Mun shiga uku. Ba mu shiga uku ba, kuma da yadda Allah ba za mu shiga uku ba. Ina tunanin ma kamar wata hanya ce za ta sake buɗe mana. Kamar yaya? Yanzu ina za ki sake samun wani aikin? Nana, kar ki damu. Farida ta ce Maman Salma tana sama mutane aiki a Abuja, kuma a can ana biyan kusan 30,000 ko sama da haka. Kin ga a cikin wata 2 ko 3 zan haɗa kuɗin maganinki. A'a, ni ban yadda ki je can nesa ba. Ban san iya abin da zai same ki a can ba. Kuma nan wa zai kula da ni idan kin tafi? Farida ta yi min alƙawarin za ta kula da ke. Nana, idan har za ki iya yin haƙurin ciwo na wata 2 ki zauna a asibiti, to za ki iya yin haƙurin rashin ganina na wata 1. Idan na samu lokaci sai na zo na ganki. Ni dai so nake ki amince da buƙata ta kamun na yau Maman Salma magana. Ina son lafiyar ki, Nana. Sai da lafiyar ki sannan zan iya neman dangi na hankali na kuma ya kwanta. Dan Allah ki amince, Nana. Na faɗa ina kama hannayenta. Sai na ga yanayinta da fuskarta duk sun canza. Ko daga nan zuwa wani gurin zaki je ina tsoro, Ata. Sai na ga kamar ba za ki dawo ba. Ba na son ki zo ki ta wahala da gawa. Wa ya sani ma ko ba zan kai wani lokacin ba. Da ba za ki kai wani lokacin ba da ba ki rayu bayan wannan aikin tiyatar da aka miki ba. Kuma babu wanda ya san rayuwa da mutuwar wani sai Allah. Kina karya min gwiwa. Ki riƙa nuna min cewa za mu rayu ni da ke ko da mu kaɗai muka rage a duniyan nan. Dan Allah na ki banni na je wannan jihadin. Ki banni na samu wannan farin cikin da ladar. Kai ka kai ka kai. Ata, dama haka kike. Lallai na jinjina miki. Abokan hira, anya kuna ganin Dr. Asim zai bar Ata ba tare da ya ɗauki mataki ba? Ko kuna ganin Rahama za ta haƙura da abin da ta mata? Ko shi kanshi Aliyun zai zuba ido ya ga an ciwo matarsa mutunci da yake matuƙar ƙauna bai ce komai ba? Anya Ata bata ɗebo ruwan dafa kanta ba kuwa? Ko za ta samu aikin da take nema a Abuja? Idan ta samu, Nana za ta barta ta tafi? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.